Farko dai ya kamata mu duba wani abu da su masu kula da sha'anin zaɓe suke ce da shi voters apathy.
Wato ƙarancin fitowa.
Yawwa, rashin sha'awa da masu jefa ƙuri'a suke da shi. Wannan wato rashin sha'awa ya fara yin tsanani a Najeriya, musamman saboda rashin biyan buƙata da 'yan ƙasa ba sa samu na wajen ganin yadda ake gudanar da mulki. Abubuwan da aka yi musu alkawari sau da yawa ba a cikawa. Sai sukan ce ma kai ni ba zan ma yi sabunta ƙuri'ata ba.
An cire tsammani.
Wanda ya sabunta, ya fara cire tsammani. Ana ta kiran 'yan ƙasa su yi ƙoƙari su riƙa dagewa dai, ana cewa ƙuri'an nan taka 'yancin ka ce, saboda ka yi iya ƙoƙarin da za ka yi ka dage, kada a bawa mara kunya, a fito a dage a yi jefa ƙuri'an nan. Wato misali yanzu da an shiga azumin watan Ramadan, idan ka kula za ka ga a manya-manyan tituna da aka saba ganin mutane suna hada-hada, sai ga wato kafofi sun ɗan ɗauke, an ɗan ragu, wataƙila sai can yamma za ga an fara ɗan dawowa ana fitowa saboda mutane suna azumi. Wannan yana nuna cewa lokacin azumi mutane suna buƙatar wato bayan hutu, suna buƙatar lokuta da za su yi munajati da ubangijinsu, suna buƙatar lokuta da za su yi wato ainihin tafakkuri, su dudduba al'amura na rayuwarsu. To wannan Malam Mamun Sale ya mana bayani akan irin waɗannan buƙatu na watan azumi da al'ummar musulmi suke ciki a ciki. Idan ka duba, tana iya yiwuwa yadda mutane suka fara samun wannan cire tsammani da yanke zato, tana iya yiwuwa wani gari ya waye ma ce kai ni wannan jefa ƙuri'a ma cikin azumin nan menene dalilin ta ne, ga azumi ga wannan. To irin shi ya kamata a duba, ba wato irin yadda mutane suke so su siyasantar da shi ko su saka addini a ciki ba. Wato idan ka duba, lokaci ne da ya kamata a ce an duba shi, an duba yiwuwar wato karsashi da mutane za su samu, wadda kuma tabbas in dai a cikin azumin ne mutane suna da yadda suka tsara rayuwarsu a cikin azumin nan. To ka kuma ce su fito rana su yi ne suna kaɗa ƙuri'a, wadda so da yawa za ga ana tada jijiyar wuya, wasu ko baka niyya ba, wasu can gefe su tayar, wani lokaci ga rana, ga dogon layi da ake yi, ga a shiga wannan a yi wannan, a dangwala nan, a yi ƙirge a yi nan, a yi lissafi, sannan a shiga rumfar zaɓe. Duka abubuwa ne masu ɗaukar lokaci wadda kuma suna buƙatar wato wadatar wato lafiya da ƙoshin lafiya ɗin da kuma karsashi a jikin mutum. A ko dalilin wannan ya duba, aka duba sai a ga cewa akwai buƙatar a kyautata wato al'amura na ibada, a ba su lokacinsu, lokacin da ake so ɗan ƙasa ya zo ya buƙatar wato biyan ainihin haƙƙin shi na ɗan ƙasa, shi ma a ware shi. Wato kaga a ɗaga zaɓen nan ba wani kayan gabas ba ne. In ba ka manta ba, lokacin Goodluck Ebele Jonathan ana zaune ya ce ya ɗaga zaɓe. Aka ce saboda me? Ce security bai tsaro bai wadata Eh, aka yi cece kuce, aka yi cece kuce, aka bar shi dole ya ɗaga.
Bai inganta ba.
Wasu suka ce so yake ƙara wane ne, har kai ta waƙa, mawaƙa suka yi ta waƙa na izgili. Aka ɗaga, ya ɗaga da zaɓen shi, ba abin da ya faru. Kuma sai zamanto daga baya ma ana madalla da ɗagawa, saboda ɗan wannan lokacin an ce an cinwa 'yan Boko Haram sosai, yadda an samu jihar Yobe da jihar Borno da wani jihar ɓangare na jihar Adamawa sun samu fita sun jefa ƙuri'a cikin nutsuwa ba tare
Lokacin da aka ɗauko sojojin haya kenan.
Lokacin da aka ɗauko sojojin haya, yawwa. wannan lokaci
Aka ba su aƙalla makonni 3 zuwa 6 domin karkarar da matsalar tsaro.
Wannan shi nake faɗa. To kaga ai an ga alfanun shi daga baya. Saboda haka ɗaga zaɓe don a biya wata buƙata ba laifi ba ne. Don yanzu an ce wasu al'umma ta wani addini za su yi wannan, shi ake so a mai da shi siyasar addini. Kuma kamar yadda Malam Mahmud yi magana, 'yan siyasa su yi la'akari da zaizayewar rashin jefa ƙuri'an nan. Idan aka yi wasa wasu yanki na wasu mutane ba su jefa ƙuri'a ba, ko wanda za su shiga cikin garari. Kuma wani abin dariya ma da safe yake gaya min, yake cewa to su matsa ɗin sai mun yi zaɓen da azumi. Cikin azumi idan muka yi rantsuwa muka ce ya Allah, albarkacin wannan azumi da muke, idan suka cuce mu, ya Allah ka bi kadinmu. Ya ce wallahi sai Allah ya duba darajar wannan azumi ya bi kadin talakawa. Na ce to 'yan siyasa su yi hankali, kada su bari a je a musu baki cikin azumi, su ɗauke wannan zaɓe su matsa da shi bayan azumi a yi shi.